Kowanne gari ana siyasa, kowane yanki ana siyasa, kowace jiha ana siyasa, kowace ƙasa ana siyasa. Amma siyasar Kano daban take, kuma ba wani wanda zai so a ce a garinsa ko a jiharsa ko a yankinsa ko a ƙasarsa ana irin ƙazamar siyasa irin ta Kano. To wace irin siyasa ce wannan? Siyasar zubar da jini? Siyasar zagi da raina mutane? Siyasar cin mutunci? Siyasar ƙone-ƙone? Siyasar fashe-fashe? Shin haka siyasa take? Ko kuma an bashiri rani ne? Amma me yasa siyasar Kano ta zama daban da siyasa ko ina a duniya? Shin malamai ba sa tsawatarwa ne? Shin sarakan Kano ba sa tsawatarwa ne? Shin iyaye ba sa tsawatarwa 'ya'yansu ne? Shin me yasa haka? Me yasa siyasar Kano ta zama daban? Ya kamata ku rubuta mana, ki rubuta mana, kowa ya rubuta mana a comment domin mu ga ta ina ne matsalar take, domin mu ba da shawara a gyara. Babu zagi ko cin mutunci a cikin maganganunmu, domin ana fata ne a gudu tare a tsira tare. Abin da ya kamata ku gane, Kano zuciyar Arewa ce, kuma zuciyar duk wani Bahaushe ce. Duk wani Bahaushe da yake Afirka baki ɗaya ma kawai, duk wani Bahaushe ma da yake duniya, to yana alfahari da Kano. Abin da ku ba gane ba kenan, idan aka yi magana wani ɗan siyasa ko wani ɗan wani jiha ya yi magana akan Kano, sai ku ce akan me zai sa baki akan siyasar Kano. Kano zuciyar Arewa ce ko kuma zuciyar Bahaushe ce dukkan na duniya kuwa. Don haka duk abin da ya taɓa Kano to ya taɓa Arewa kuma ya taɓa Bahaushe ko ina yake. Don haka dole ne a sa baki akan abin da ya shafi Kano baki ɗaya. Ya kamata ku gane haka. Kuma sa bakin ba yana nufin cewa raina Kanan ba ne ko 'yan Kano. A'a, ko ɗan Kano idan ya san abin da yake mai ciwo, ya kamata ya baƙin ciki akan irin siyasar da ake gudanarwa a Kano. Domin irin wannan siyasar siyasa ce ta zubar da mutunci. Babu yadda za a ce don wani yana wani gari shikenan ba zai siyasa a wani gari ba. Babu yadda za a yi. Babu mutunci a cikin wannan siyasar. Dan Allah 'yan uwa, mu saurari wannan bayanan da kunnen basira, kuma mu fahimta a cikin wannan bayanan ba ana yi ba ne don cin mutunci, kuma ba a jam'i ga wa'anda suka yi wani rashin da'a. A'a, faɗin magana yana nufin cewa ana yin bayani ne ga su kansu suna da hakkin zama 'yan ƙasa. Wassalamu alaikum.